Shirin zai faro ne da labarin wani abin mamaki da har yanzu ya jefa mutane cikin ruɗani. Wato dai wasu maƙota ne biya kasuwar 'yan canji ta Wafa da suke zaune lafiya, amma kwatsam sai wata rana guda ya gayyaci gudan cewar ya zo ya nuna masa wasu kuɗi. Ko da suka keɓe sai kuwa gudan ya zaro wuƙa ya ringa tattaka masa fuska. Ko da ya kwanta a cikin jini sai kuwa ya fece abinsa ya rintuma a guje. Da ƙyar aka yi tara-tara aka kama shi. Amma fa ƙarshe shi wanda ya waccan aika-aika ya ce maganin nan na akurkura ne ya rikita masa ƙwaƙwalwa. Don haka bai ma san lokacin da ya ɗauki wukar ba. Al'amarin ya faru ne kwanaki 2 da suka gabata, inda wani matashi mai suna Sale Umar ɗan kasuwar Tawafa ya kira maƙocinsa Aminu Sale Kurfi domin nuna masa wani kuɗi. Ai kuwa ko da suka keɓe sai ɗauko waccan wuƙa da na shaida muku, kamar yadda shi Aminu Sale Kurfin da ya tsallake rijiya da baya ya bayyana.
Ya fito sai ya zo ya hau wani saman upstairs, ba kowa a gidan nan, opposite ɗinmu ne inda muke zaune. Kawai sai ya sauko sai ce, "Aminu, zo ka gani, ga wani nan ya aje ko kuɗi ne." Sai na ce to saboda ni na riga na amince da shi, ban san zai man wani abu ba. Ina hau yana gaba ina bai da shi, sai da muka je sai na sunkuya haka zan diba. Kawai sai ya zo ya kawo man wawura, sai ya kama ni, sai ya wannan abu, sai yake cewa sai na kashe ka, sai na kashe ka, wallahi sai na kashe ka.
Sale Umar shine matashin da ya aikata wannan aika-aika, ya ce ba a cikin hayyacinsa ya yi waccan ta'asa ba, domin sai da ya kurkura wani maganin basir da ake wa lakabin a kurkura. Daga nan ne ya ga sama ta dawo ƙasa, ga yadda ya yi wa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano jawabi.
Da na shiga shago sai na samu ɗan guntu wanda muka bar shi a cikin ofis. Guntun kurkur ne wanda ake shaka kaman anguru haka. Na zuba a bakina na goge cikin haƙwarana na kurkura na riƙe shi. Minti 20 ko 10 haka sai na ɗauki ruwa fiyawa ta na zubar. To sai na ji shi Aminu ya shigo. Sai yake tambaya Malam Muhammadu mai gidan nawa. Da na gan shi shi kaɗai sai na kira shi sama. Dama yana so in jawo hankalin shi ne. In yi attempting ɗin shi in kama shi ba tare da na illata shi ba. To a lokacin sai ya fara kokuwa da ni. So da na cire wuƙa da na kai shi haka zan soke shi, ban samu dama na soke shi ba, sai na soki matatakalan benen sai na sauka. To akwai dutse a wurin, dutse na ɗauka na ringa buga mai a fuska.
A nasa ɓangaren kakakin na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin haske kan binciken da suke da kuma ɗaukar mataki na gaba.
Daga tambayoyi da aka yi masa na farko ya tabbatar da cewa shi ya ɗauki wuƙa ya yi yunƙurin kuma jijji masa rauni domin ganin cewa ya samu ɗan mukulli na sef ɗinsa a jikinsa. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma yanzu haka bincike ya yi nisa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.
Wakiliyar Musa Sa'adatu Sale Kurfi ta rawaito mana cewar tuni 'yan sanda suka kulle wancan mai aika-aika, shi kuma Aminu yana ci gaba da karɓar kulawa daga likitoci.